الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yanzu dare ne na Lahadi, 17 ga watan Jimadal Ula, hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam tana da 1436, daidai da 7 ga watan Mac shekara ta 2015. A ci gaba da muhadara mai taken "Inna Allah la yughayyiru ma bi qaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim". Da ɗai Allah maɗaukin sarki ba zai canza wa mutane halin da suka samu kansa a ciki ba har sai in su jama'an da gaske sun tsayo wajen canza irin yanayin da su suka tsinci kansa a ciki na ɗabi'u da halaye da sauran al'amuran. Jama'ar Annabi, mu daina yaudaran kanmu. Kullum muna ihun cewa muna son Allah madaukin sarki ya musanya mana halin da muke ciki. Don Allah, mu mun musanya abin da muke yi? Abubuwan da muke aikatawa a ɗaiɗakunmu, akwai abin da muka janye ƙwaya ɗaya wanda mun san Allah ya hana, mun san Allah baya so, mun san Allah yana fushi da wannan abu? Tsakaninmu da Allah akwai abu ɗaya tallin tal cikin 10 ko sama da haka wanda muke yi da muka bari? Kuma muna cika bakin akwai wani abun da mu ba masu yana faruwa da mu, muna son Allah ya canza mana. Kuna tsammanin kokuwanku da ƙarfi da yaji zai iya canza wannan abu? Himmanku da ƙwazonku zai iya canza muku abin da kuke cewa kuna son ya canzu? Yanzu wannan ayar ba bishara ba ce da cewa muddin mun canza daga yadda muke Allah zai zo mana da canji? Ayan a lokaci ɗaya ba tsoratarwa take yi da cewa muddin ba mu canza ba canji ko sai dai mu ji a makota? Kai ka canza kanka ne da kake neman canji? Har yau fa makaretan cikinmu suna nan suna ƙarya, mayaudaran cikinmu har yau suna yi, maciya amanan na cin abinsu, mazinata, 'yan luwaɗi, 'yan maɗigo, ɓarayi, 'yan fashi, masu sana'an kisan kai suna fa cin karansu ba babbaka. Duk abin da aka saba yi na wulaƙanta iyaye da makota ba a bari ba. Cin amanan zamantakewan aure ana nan ana yin shi laila nahar. Abubuwa na makirci ma juna wanda yake naso cikin al'umman musulmi ba ko ɗaya da musulmi suka ga cewa ya dace fa su bari. Gaba da ƙin juna da yi ma juna sharri har yau musulmi suna nan fa suna yi. A karantar da Allah ya ce, Annabi ya ce, musulmi ya buga kafa ya ce ba zai yi ba. Sunna ta zama a yau daga cikinmu abin tsokana ga duk wanda ya tsayo wajen kiyaye ta. Ƙarami bai girmama na gaba, na sama bai jin tausayin na ƙasa. Mazan aure ba su tausayin matansu da kiyaye haƙƙinsu.
Matan aure ba su ladabi da ɗa'a ga mazajensu. An waye gari a yau al'umman musulmi kowa yana neman sa'an ɗan uwan shi. Ni dai in jifa ta shallake kaina kan kowa ta fada, wannan ban damu ba. In dai ka ji ƙara, in ba kai ta shafa ba, abin ya zama abin kallo da kauda ƙwarƙwatan ido. Kana da wadata a gidanka, ɗan uwanka na jini ko maƙoci ko wani musulmi yana fama da halin damuwa, wannan bai ma dame ka a rai ba. Lalacewa da gurɓacewan tarbiyyan al'umma, 'yan mata da samari sun lalace, sun kama hanyar batsala, amma wannan bai sosa zuciyanka? In ya sosa zuciyan naka, wani mataki ka ɗauka na ganin wannan abin an kawo da shi? Kalli irin yadda 'yan kasuwa ke algushu, jiyan da 'yan kasuwa suke rantsa-rantsan ƙarya wajen sai da hajojinsu da yaudara da ha'inci iri-iri. Ku ji tsoron Allah. Idan aka fara lissafa maka laifuffuka da irin bala'o'i da masibobi da ke ɗamfara a kan waɗannan laifuffuka, za ka zubar da hawaye kai da kanka, ka gane cewa al'umma ba da gaske suke yi ba, al'umma ba su shirya ba. Kawai ihu ake da baki, ihun kuma ma bai kai zuci ba. Wallahi al'azim, yanda Allah maɗaukin sarki ya nuna ma al'umma haɗuwa waje guda da curewa waje guda a bisa manufa ɗaya, da Allah maɗaukin sarki zai ma wannan al'umma baiwa da cewa su tattaru su koma zuwa ga Allah maɗaukin sarki, su san cewa la haula wala quwwata illa billah, ba su da ƙarfi, ba su da dabara akan abin da suke nema suka ta sama gaba, sai abin da Allah madaukakin sarki ya hore masu na ƙarfi da dabara, wallahi da sun ci nasara. Amma har yau mutanenmu wai suna tunani, suna taƙama wai da yawan mabiya da adadi masu ɗimbin yawa, wai da wannan ne Allah madaukakin sarki zai kalla ya share maku hawayen da ke tuttuɗa cikin idanuwanku, ya share damuwan da ke kulle ya danne zukatanku. Allahil azim, ku ji tsoron Allah. Mun gane wannan da kyau ko? Allah yana kira da cewa da dai za ku yi imani, ku ji tsoron Allah, da ya buɗe muku ƙofofin albarkatai masu ɗimbin yawa daga sama. Ƙa'idan shine imani da kuma jin tsoron Allah. Kenan duk mutum mai imani da tsoron Allah yana kaffa kaffa ga abin da Allah ya hana. Ka shiga gidaje ka ga yadda mata suke la'anta ɗan abin da mai gida ya je ya tsuwar wuto ya kawo, almubazzaranci iri-iri. Kana tsammanin Allah maɗaukin sarki zai bar wannan? Bayan almubazzaranci ba masu yin shi sai tawagan shedan. Kuma kalli yadda ƙarshen shedan ta kasance, wanda da shedan shi babba ne mai faɗa a ji a duniyan sama, da ya bijire ma Allah maɗaukin sarki, ina Allah maɗaukin sarki ya maka shi? Kun ga dai irin ƙasƙancin da yake ciki. Ƙanƙanin yaro ya kalle shi ya ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Dan menene ba za mu gyara halin da muke ciki ba? Akwai wanda ya tilasta mu ne mu ci gaba daga abin da muke yi? Mu ji tsoron Allah. Ƙanana daga cikin mu har sun koyi ɗabi'u miyagu daga wajenmu. Kaga ƙaramin yaro ya ƙware maƙarya da saba alƙawari da yaudara da cin amana. Yaro ƙanƙani, jiyan da munafinci ya zama abin ado cikin al'umma, wanda baka sa tsammani ya cuce ka ya zalunce ka ba, sai ya cuce ka ya zalunce ka. Wai yana ganin ya ma dabara, wai yana ganin ya ma wayau. Mu ne fa al'umman musulmi ne a cikinmu muka ƙirƙiri wani abu wai sunan shi bati. Mun gane wannan? Haƙƙin musulmi ka ci, hankalinka kwance, hani an mari'a. In an tambaye ka sai ka ce wai bati ne. Me dalilin ka na cin haƙƙin ɗan uwanka ka raɗa mai sunan bati? Sai ce man taraka bati siddan, man ra'a bati wa tarakahu siddan hahilan. Ji wani karatu malam.
Wanda ya ga bati ya bar shi haka siddan, to fa huwa jahilu. Mun gano wannan da kyau ko? Kalli wannan karatu. Ƙiri-ƙiri mun kalli ababe da dama na haramun, mun halattar ma junanmu. Gayu ya ɗauki abin ɗan uwan shi ba nashi ba, wai sai ce dilci ba sata ba, in me shi ya gani ka ba shi abin shi. Wannan ha'inci har ina, wannan yaudara har ina, wannan rashin gaskiya har ina? Kuma mu ce wai muna son waɗanda suke ha'intanmu, marasa gaskiya, maciya amana, marasa tausayi da suke ƙabe-ƙabe a kanmu, wai muna son watan wata rana mu ingizo su su koma ƙasa, mu ko mu koma sama. Anya mun shirya? Da muka yadda da cewa jagoran canjin mai gaskiya ne, tsakaninka da Allah kai mai gaskiya ne? Inda misali za a kama hannun shi a ce wane ya haƙuri, duba cikin masallacin nan kaɗai, waye irinka mai gaskiya? Ya ɗaga hannu, kai za ka yi takaran ka ci. Tsakanin da Allah akwai mai irin wannan gaskiyan da zai je tsaya? Ka kalli gidanku, kowa ya kalli gidansu. Ka kalli anguwanku, kowa ya duba yankinsu. Tsakanin da Allah akwai irin shi? Ya muke yaudaran kanmu? Abokin shi ya fito ya jawabi yake cewa wannan mutumin tun muna yara, in za a makaranta, irin yadda yara suke ganin mangwaro su jifa, su jefi mangwaro ya faɗo a ɗauka a sha, shi baya yi, zai ce sata ne. Tun yana ɗan ƙarami ba zai ɗauki kayan wani ba, hatta daidai da mangwaro ko gwaiba ko kashu ko rake da ake zuwa, in ji yara suka ce ɓagas. Kaji sata ce, amma sunanta me? Ɓagas. Sata ce sunanta bati, sata ce sunanta dil. Mun gano wannan? Irin yadda Annabi ya ce nan gaba za a kira zina ba da sunanta ba, za a kira giya ba da sunanta ba. Yanzu an koma ana kiran sata ba da sunanta ba, riba ana kiranta ba da sunanta ba. Kuma musulmi sun ɗaure ma wannan rashin gaskiya gindi suna yi. Tsakaninmu da Allah mun shirya? Yanzu kai mai gaskiya ne, to ka duba matanka mai gaskiya ce, ‘ya'yanka masu gaskiya ne, mahaifinka mai gaskiya ne? In kowa masu gaskiya ba ne, don me ba za mu koma mu tuba ba? Wa tubu ilallahi jami'an ayyuhal mu'minun. Kowa ya tuba ya koma zuwa ga Allah maɗaukin sarki. Abin da yake san yana yi ba daidai ba, dan me ba za mu bari ba? Wai dole ne sai mun saba ma Allah? Dole ne sai mun kangare ma Allah? Dole ne sai mun yi abin da ba daidai ba? Mu ji tsoron Allah. Yanzu wane ne za a kwana 7 ana binciken shi ba gano rashin gaskiyan shi ba? Ma mutumin nan an yi shekara 30 da wani abu ana binciken shi, har yau an kasa gano ƙillin shi, sai abu ɗaya tal. Abin kuma da gano shi kanshi abin dariya. An ce bai makaranta ba, sai ga shi a Ingila yana turanci, turawan Ingilishi na ta mai tafi. Kuma wanda bai makaranta ba zai wannan? Kuma da cikin turancin da ya yi bai kalli kowa ya ce mai "Na only you." Mun gano wannan da kyau ko? Duk ciki bai wannan ba. Ko ya faɗa haka? "Na only you oka come." Akwai wannan a ciki? To amma an ce wancan yayi wannan kuma bai. Ku kalli irin wannan, ya kamata mu zama mutanen kirki, mutane masu gaskiya, mutane masu mutunci. A ɗauki abubuwa a ba mu dan Allah haka muke. Gashi muna sakin bakinmu muna faɗin abubuwan da bai kamata ba. Yan tsakani da Allah, in muka ce za mu waiwai adon tafiya cikin abin da Malam ya kawo mana, wa da tsira nan? Eh, an waye gari wanda suka fi kowa mutunci a cikinmu yau sun fi kowa tozartuwa da wulakantuwa a cikinmu. Jiyan da muka rena malamanmu, ba mu ganin malamanmu da kima da daraja, bayan Allah yana cewa inna ma yakhshallaha min ibadihi al'ulama. Cikin bayi kaf waɗanda Allah maɗaukin sarki ya zaɓa, ya ce da gaske suke tsoron shi, ya ce malamai ne. Ya ce yarfa illahu lazina amanu minkum walladina utul ilma darajat. Allah ya ba malamai darajoji iri-iri. Annabi ya ce a duniya mal'una, mal'unun ma fiha.
Duniya tsinanniya ne, abin da duk ke cikinta ma tsinanne ne, sai abin da ya shafi mai malami da ɗalibi da ambatan Allah. Komi da gani a duniya Allah ya tsine mai albarka, amma an cire malami, an cire ɗaliban ilimi, sannan duk abin da ya shafi ambatan Allah an cire shi. To amma a yau malam sai da ya gaya mana malamai sun zama abin izgilanci. Mun gano wannan da kyau ko? A inda yake cewa wa nada munadin bi irja'in nas ila al-haqqil mubin. Malamai za su miƙe suna yekuwa, suna kiran al'umma cewa ai marmaza a koma ma gaskiya ƙarara. Idza bika tasma, kwatsam sai ka ji man yaskhur bin nas, yana wanda zai tsaya yana izgilanci daga cikin mutane, addu'atu salihina, yana masu da'awa mutanen kirki izgilanci da zagi da tozartarwa da duk abin da aka dama a yi masu ba komi. Kana tsammanin cin mutuncin malaman da yake kadai bai sai saka mutane cikin bala'i ba? Nan fa aka zo aka ce an ba fastoci naira na gugan naira miliyan ɗaya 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 har 7,000, ba miliyan 7 ba, ba 700 ba, 7,000. Baka ji wani kirista ɗaya ya zo na cin mutuncinsu ba. Mun gano wannan? Amma don menene mu kuma duk abin da kake yi kaddara ma gaskiya ne, malamin bai da haƙƙin ka je kai mai nasiha sai cin mutunci? Kuna fahimtar wannan da kyau ko? Kuma adadin wallahi waɗanda ake cewa an siya, waɗanda ba a siya ba masu gaskiya su suka fi yawa. Shi sa mu ji tsoron Allah kan duk abubuwan da muke yi, mu gyara ɓannan da muke yi imu imu, Allah madaukin sarki zai tabbatar mana da digadiganmu. Kuma in an kira taro can an raba musu, don me mu ustazai ba za mu shirya taro mu kira ustazan da malaman da kowa mu ma mu tallata namu manufan ba? Wallahi muka gayyace su za su zo. Maya kuke zagin malamanku? Bayan magabata suna ɗiban dukiya ne suna bayarwa, suna tawassuli da wannan dukiyar a wajen Allah, Allah maɗaukin sarki ya lulluɓe masu mai mutuncin malamansu, kurakuran malamansu, don su gansu da alkhairi. Mu haka muke yi? Isa kowa shiga taitayin shi. Bayan da malam ya tsibe mana wancan bayani na baya akan wanda za ka ji su kuma ba waɗanda suka ɗana matarkon cin mutunci sai malamai, sai ce wal muslimuna, a lokacin za ga sauran musulmi yasfakuna li amsali haula, suna yin tafi, suna jin daɗi da shewa ga wanda zai tsaye yana zagin malami ko yana cin mutuncin wani malami, suna jin daɗi. Yadda ka san Banu Isra'ila suna ma malamansa, sauran na jin daɗi, suna shewa, suna jin daɗi, suna rawa. Da Allah ya tashi hallaka su, ya hallaka su duka. Mun gano wannan da kyau ko? Mala ya ce wala yughayyiruna al-munkarat, za ga mutane ba sa tsayuwa su canza abubuwan da suke munana ne. Ba da zalika idhabtalahumullahu bil masa'ib, in Allah madaukin sarki baya wannan ya jarabce su da musibobi da bala'o'i iri-iri, yadjauna wa yashkuna, sai ka je suna ta raki, suna ta kai kuka, ya za su fita? Kuna tsammanin halin da muke ciki a nan da muke ta ihu ba laifinmu ne ya ja mana ba? Da Allah ya ce zahar al-fasadu fil barri wal bahar bima kasabat aidin nas, ba ka Allah ya ce ba? Mu ne da kan muka yi. Sai ce liyudhiqahum ba'd allazi amilu la'allahum yarji'un. Wani ɓangare ne na taɓargazan da suka yi, Allah ma yake ɗan ɗanɗana masu, tsammanin ko za su faɗa ku su komo ma Allah. Don me ba za mu faɗa ku ba jama'a? Ko dole ne sai mun yi ba daidai ba? Yan jama'a, ko haka Allah ya bar mu na shekara 6 ko shekara 16 ko shekara kaza, dan Allah ba mu shiga uku ba, ba mu ɗanɗana ta ba. A waye gari a ce ɗan uwanka musulmi na cikin damuwa da hukuba da bala'i, ba yanda za ka iya taimaka mai. A da in fitina ta faru, ni na san lokacin da musulmi ya fara shiga halin uku a ƙasan nan 87 ne, lokacin Kafanchan crisis.
Da haka wannan rigima, ba inda musulmi ba su tara suturu da abinci da dukiya da sauran kayan masarufi an aika ma 'yan uwanmu na Kafancan ba. Haka sanda aka yi rikicin Zangon Kataf a 92 ko, an tara irin wannan an aika musu. Haka sanda aka yi rikicin Yalwan Shandam, an yi wannan aikin alherin. Tsakaninmu da Allah, yau sharabanmu da mu tara sisi mu aika ma 'yan uwanmu da ke Borno, da ke Yobe, da ke Adamawa, da ke Taraba, da ke Nasarawa, da ke ɓangarori da ake azabtar da su a yau, a kakkashe su, a kwashe masu iyalai, a ƙone masu gidaje, a tozarta su? Mun taɓa yin wannan? Ina ukhuwa al-islamiyya? Kun tausaya man na ƙasa da ku, da kuma Allah zai ji tausayinku. Ba za mu komo mu gaya ma kanmu gaskiya ba. Mun koma muna ihu, muna rawa irin yadda 'yan siyasa suke yi. Mu 'yan siyasa ne? Jama'a, mun gano wannan da kyau ko? Wajibin da ke kanka ka sauke, har da kake hangen wani bai sauke nashi wajibin ba. Akan me? Dan me ba za mu faɗi gaskiya ba? Dan kawai muna tsoron kai ai mana sharri a zage mu. Sharri dubu nawa aka yi mana, zagi dubu nawa aka yi mana. Faɗin gaskiya ba sai da ya sa ka ɗaure mu ba. To kuma menene ya rage? Ba kisa ya rage ba. To sai mu ki faɗin gaskiyan. An gaya maka wanda yake ƙin ka dan faɗin gaskiya zai soke ka ne, zai ƙaunace ka ne? Wallahi ba zai taɓa ƙaunanka ba, ba zai taɓa ƙaunatanka ba kowaye. Suna cewa kullul adawati kada yurja izalatuha illa adawata man adaka min hasadi. Yace duk wata ƙiyayya da adawa ana sa ran watan wata rana za ta ci ta cinye, sai fa adawan wanda dama ya ƙi ka dan yana hasadan wata baiwa da Allah ya ma. Duk waɗannan abubuwan da ake mana, kun manta hasada ne? Ƙur'ani bai gaya mana ƙiyayyen da kafirai suke mana hasadan min indi anfusihim ba? Dan me ba za mu farka ba? Jama'ar nan, muna fahimtar wannan da kyau ko? Mala ya ce walam ya'lamu annal jaza'a min jinsil amal. A'a, wai yanzu mutane ba za su faɗa ku su koma cikin hayyacinsu su gane ana masa sakamako ne daidai da aikinsu ba? Kamatu dinu to dan, yanda ke haka za a yi maka, ba daga kafa akan wannan. Mala ya ce wa anna hadhihi iftila'at, kun ga waɗannan jarabawoyi, wal masa'ib, da masibiyoyi da muke fadawa cikinsu, ma nazalat illa bi sababi ma kasabarhu aidina. Wallahi ba su faru ba sai dalilin abin da hannayenmu suka aikata. Mu da kanmu ne. Ƙaryan ba bakunanmu suke yi ba, kallon haramun ba idanunmu suke yi ba, sauran kaɗe-kaɗe da waƙe-waƙe ba kunnuwanmu suke yi ba. Kaga ɗan musulmi ya sa makalatan kunni yana ta jin kiɗa har ya kwana da shi. Ɗan musulmi, ɗan musulmi yana kallon fina-finai na batsa, ɗan musulmi yana da karuwa, ɗan musulmi yana luwatsi, yana shan giya, ɗan musulmi yana ƙarya, yana cin amana da yaudara da cin dukiyan al'umma. Ɗan musulmi. Ainal islam wa ainal iman? Mun gano wannan da kyau. Tiriri ne na wannan zunubin da ake ta aikatawa shine ya biya mamaye duniya baki ɗaya. Waɗannan bala'o'i suke samu mu. In muna tunanin wannan abin muna son mu kau da shi, don Allah jama'a, a ɗan lokacin da ya saura, don me ba za mu tuba ba? An sa ma ɗan sanda ne a kanka aka ce in ka tuba ya kama ka? Ko laifin dole ne? Ba shawara shi ɗan yake baka ya ce kai ba, ya kama hannunka ne da tsiya ya ce sai ka yi. Don me ba za mu bari ba? Yau da za a ce an sa wasan ƙwallon ƙafa ana yi, ka je ka gani mafi yawancin waɗanda suke biyan kuɗi su kalla al'umman musulmi ne. Sun tozata lokacin sallah. Wannan kuɗin da ɗauka suka ba iyayensu su cefane ko iyalin su cefane ko su ba da sadaka a masallaci, ba za su yi ba. Kuma duk wannan waje uku da na lissafa ana da buƙatan haka. Mun gano wannan da kyau ku? Mun kasa taimakon na ƙasa da mu da ke cikin halin wahala. Kullum makafi da masu buƙata marasa lafiya bara suke suna kukan dan Allah taimake su dan ɗan abin da za su ci. Ana wannan ko ba a yi? Amma mun iya taimakon su? Waɗannan da ke da buƙata a cikinmu mutum nawa ne da suke ihu suna baran nan? Su nawa ne don Allah da ba za mu iya ɗauke responsibility ɗinsu ba?
Makaho ne yana kukan za a kore shi a ɗakin hayan da yake, a taimaka mai ya biya haya, ba wanda zai iya ɗaukewa ce nawa ne kake biya duka, in Allah da duwata zan ba kuɗin haya, nemi wani. Kuɗin makarantar 'ya'ya, ran nan wani nan na ji ya miƙe uniform yake sa ɗinka ma 'ya'yan shi, shine bala'in shi fa. Duk mun manta da nassoshi na hadisai da annabi yake kwaɗaitar da mu game da tufatar da musulmi. In ka tufatar da musulmi tufa, Allah zai tufatar da kai tufan aljanna. Ka ta wannan nassin ne? Ba abin da ya dame mu da waɗannan jama'a, kuma duk waɗannan hadisan an loda su a kanmu. Mun zama miyagu mu da kanmu, ko muna son mu kori manyan miyagu. Anya, a to akwai sauran aiki. Allah madaukin sarki ka sa mana hannu. Mala yake cewa sun ba da zalika, bayan duk wannan shantakewa da yin abin da aka ga dama, nu'ibu zaman, mun kowa muna ta aibata zamani, kai wannan mugun zamani, Allah wadaran wannan zamani, wannan zamani bai da kirki. Ajaban, mala ya ce abin mamaki, wallahi inna zamana la yufsid, zamani bai bata kowa, illa bi fasada ahlihi. La yafsudu zaman, zamani bai lalacewa, zamani yana nan yanda yake, rana ne ta bullo ta faɗi, shine zamani ai. Zamani bai bata komi, bai bata kowa, kuma zamani ba a lalace yake ba, sai dai mu ne waɗanda muke 'yan zamani mu ɓaci. Wala yuslihu illa bi salahin nas, zamani bai gyaruwa sai mutane sun gyaru. Yanzu daidai da scholarship wanda ake raba ma 'yan makaranta, akwai wanda yake bi ya cuwa-cuwa ya ansa na mutum uku. Ana yi ko ba yi? Ina ghost workers, ma'aikatan jabu, ma'aikatan boge, ma'aikatan bayan gida, ana da su ko ba da su? Ba mutanenmu ba ne? Halal kake ci? Annabi yana cewa kullu lahamin nabata min haramin fannaru aula bihi. Duk tsokan da ta gini da haram, ba abin da ya dace ma wannan tsokan sai me? Sai wuta. Dan me ba za mu tuba masu irin wannan laifuffukan a cikinmu su bari ba, su koma ga Allah, masu haƙi su maida masu da haƙƙinsu? Don me a cikinmu ne fa ake mutuwa a bar marayu muke kulawa da su? Mace na kuka da 'ya'yanta, ɗan abin da za ta ba su su ci ba ta da yanda za ta yi. A cikinmu 'yan uwanmu ne, mun san su, mun san asalinsu. Mai yiwa ma mai gidanta abokinmu ne, amininmu ne, ubanmu ne ma, ko yayenmu ne, ko baffanmu ne, ko kaza, ba abin da ya dame mu. 'Yan uwa suna gaba da junansu haka siddan saboda son zuciya. Ba wanda yake gaban da in ka tsare shi ka ce gaban da kake yi kana da aya ko hadisi wanda zai jarantan kawo maka shi, babu. Muna ƙin 'yan uwanmu saboda abun duniya, saboda ra'ayi, saboda tunani, saboda ganin dama. Ko mu ce wai abin da muke so kuma Allah ya mana. Anya jama'a mun shirya gaskiya? Anya mun shuka gaskiya? Anya da gaske muke kuwa? Allah mu shiga taitayinmu. Allah madaukin sarki ya tsare mana imaninmu. Mala ya ce in salahan nas kana zaman salihan, muddin jama'a suka gyaru, zamani zai gan shi zamanan ne gyararre kawai, kintsatse, amintacce, nagartacce. Yanzu ƙasashen da suke zama cikin aminci da jin daɗi da yauƙaƙan arziki, wata duniyar suke rayuwa ba cikin wanda muke ba, ba su ne suka zama na gargar Allah madaukin sarki shimfiɗa masa arzikin ba. Eh, musulmi yana ƙyashin ya ɗauki kwabo ya ba addinin Allah ya ce a je a yi musulunci. Musulmi yana ƙyashi, yana ganin anya zai iya musulmi. Yadda magabata na ƙwarai da Allah madaukin sarki ya taimake su akan mabiyan suka ɗibi dukiyoyin da suke so suka yi ma addinin hidima, Allah madaukin sarki ya juya masu bayani. Ba cewa in tansurullaha yansurukum wa yuthabbit aqdamakum, Allah ba shi ya faɗa haka ba. Allah ya kiyaye. Mala ya ce wa in fasadan nas kana zaman fasidan, mutane suna ɓaci, zamani sai ya zama mai ɓatacce. Mun gano wannan? Wallahi da mutane za a zama mutanen kirki kaf, shugabansu da ke sama kan ka ce kwabo shi ma ya me ya zama na kirki. Dole zai gyara, dole zai kintsu, dole zai bi saiti. Amma cin da ɗaya ne daga cikin guda ma ya tafi ko, to.
Shi na magana ya ƙare. Kama kuntum yuwalla alaikum wa kazalika nuwalli ba'd adh-dhalimin ba'dan bima kanu yaksibun. Haka Allah yake ɗaukan lalatacce a cikin ku wanda ya fi ku ɓaci ya ɗaura shi a kanku sakamakon taɓargazan da ku kuka yi da kanku. Haka na faruwa ko bai faruwa? Yanzu ba a cikinmu ne an ce za a yi zaɓe ana neman canji, 'yan arewa musulmi ne suke ɗaukan Kur'an suna siyarwa. Waɗannan ne masu neman canji. Mafi yawanci 'yan arewa musulmi ne, mutum miliyan 13 ba zai sun anshi katin zaɓensu ba. Jira suke yi a sanar ba su ci ba su tada bala'i. Yanzu waɗannan ba su taimaka wajen faɗi ban ma an faɗin miliyan 13 wasa ne? Eh, a nan duk wanda aka ba shi naira miliyan 13 bai sha kwana ba. Ku irga kowane mutum ɗaya naira ɗaya, naira miliyan 13 kenan. In an asaranta ƙaramin kuɗi aka rasa. Wannan akwai kishi. Waɗannan maganganun da muke da wa'azozin nan da jawo hankali da an karar da al'umma yau, ba don kun firgita malamanku sun tsorata ba, a ko'ina za su yi maku wannan ai. A ko'ina al'umma su farga kan ka ce kwabo, duk wani ƙofa da za a buɗe na makirci da ha'inci sai Allah maɗaukin sarki ya ɓame ta ɓam. Dama kun bi duk kun zage malaman, kun masa ƙage, kun masa ƙazafi, kun masa kaza, kun masa kaza, kun masa kaza. Mun gano wannan da kyau ko? Nan fa wani bawan Allah ɗaya daga cikin manyan jami'an gwamnati ya taso takanas ya zo man gaisuwar rasuwar mahaifina. Allah ya sa cikin waɗanda suke nan sanda ya zo akwai Malam Hussaini Tsoyekar, limamin masallacin Juma na cikin nan Polytechnic, yana zaune. Amma wannan yana tashi ya tafi mana gaisuwa, ɗan uwanmu ne, yayanmu ne, ɗan garin nan ne. Akwai waɗanda suna nan a waje fa ba sa cikin wajen, sai da suka rantse da Allah wai da ya zo sai da ya aje mana buhun kuɗi. Rantsuwa da Allah. Yanzu wannan ƙaryen da wannan ɓatancin kaɗai bai sai sa ya kada mu zaɓe ba. Shi na ɗazu na kira Malam Hussein na ce to kuɗin da aka bayar ko dai kai ne ka ansa? Ya ce wani kuɗi? Na ce ya tuntsire da dariya, ya ce al'umman musulmi ke irin wannan ƙarya? Na ce su ke yi. Mun gano wannan da kyau. Musulmin da yana sa ran da zai kwanta ya mutu ce Allah ya ji kanshi zai ji daɗi, amma shi zai koma gefe na ma ƙarya, ya ƙirƙiri maganan banza ya danganta ma don ya ɓata ma suna, ya zubar maka da kima. Kuma zubar ma da kiman da yake yi bai farga Alkur'ani da hadisin da kake karantawa yake zubar ma kima ba. Domin shaksiyan ba dan da Ƙur'ani da hadisin take tallacewa a zo abu ba, wallahi ba zai wannan zagin ba. Da ɗan kasuwa ne kawai ha kawai ba zai je zagin ba. Mun gano wannan? Ɗaukaka da fice da suna Allah ne ke ɗauka cikin dubu ya sa wani ya zan. Nan cikin mutum dubu wani kan zan sarki. Eh, cikin jama'a wani doki shi kan hau, wani ko sai jaki. Haka can ga abinci wani sai su ci me garin kwaki. Yanzu akwai wanda ya girman ya fi ni ƙarfi, tun kafin fara neman kuɗi yake nema, amma ko keke bai da shi. Haka amma ni ina da abin da ya fi keke. Kun gano wannan da kyau ko? Ashe Allah ne yake ɗauka ya bayar. Akwai wanda yanzu tun safe fita nema, amma zai komo gidan shi wallahi bai da na cefa ne, Allah bai bashi ba. Amma akwai wanda a nan cikinmu bacci ya yi tun safe har yamma, amma in ya so ya kwanta da farfesu a bakin shi bai gama haɗewa ba, wallahi zai yi. Haka Allah ya zaɓa ya yi. Allah bai yi ku zama iri ɗaya ba. Liyattakhidha ba'dukum ba'dan sukhriya. Wani ya zama ɗan ƙwadugo ga wani. Kai in Allah madaukin sarki bai maka wannan baiwan ba, Allah ya ma wani. Shi sa Allah jama'a kowa iya bakin shi. Annabi ya ce ba abin da ke kifa mutane a wutar ran tashin alkiyama irin girbe-girben harsunansu. Kawai mutum ya samu faraga, ya samu rata, kawai sai ta shimfe da ƙarya. In ga ce mai babu kyau, gani yake Allah na mashi lamani, sai ran kiyama sai ran gamu. Shi yasa yake yi. Amma je ka zagi wani a gaban shi ba zai iya ba, dan ya san wannan bai mashi lamani, ya bari sai ran kiyama sai ran gamu, yanzu ya fasa mishi baki.
Kun gano wannan da kyau ku? Shi sa kowa ji tsoron Allah. Allah ya tsare mana imaninmu. Malai ce farahimallahu al-imam Shafi'i, Allah ka ji kan babban malamin musulunci al-imam Shafi'i, iz qala, yayin da ya rera baiti uku ya ce: nu'ibu zamanana wal aibu fina wa ma li zamanina aibun siwana wa nahaju dhal zamani bi ghairi zambin ولو نطق الزمان لنا هجانا وليس الذئب يأكل لحم ذئب ويأكل بعضنا بعضا أيانا. Nu'ibu zamanana, ya ce muna aibata zamaninmu, wal aibu fina, ashe aibun na cikinmu ne. Wa mali zamanina aibun siwana, zamaninmu bai da wani aibi kaf in ba mu da kanmu ba. Nahaju zazzamani bi gairi zambin, kullum muna zambo ga zamani ba tare da wani laifi da zamani ya mana ba. Walau na taka zamanu lana hajana, da a ce zamani Allah zai buɗe mai baki ya zance, da mun sha zambo kuwa. Walaysa zi'ibi ya akulu lahama zi'ibin, kalli kura da kyau, ba ta cin naman kura yar uwanta. Kare bai cin naman kare ɗan uwan shi, mage ba ta farautar mage yar uwanta, haka. Amma wa ya akulu ba'aduna ba'adan ayana, kana raye mutum ya je na ma ƙarya, yana cin namanka. Yanzu har dabbobi masu farauta sun bi mutane da hankali. Ɗan uwanka musulmi kana da haƙƙin nasiha, ba zai maka ba sai dai ya makale na ƙoƙarin cin mutuncinka. Jama'a, har yaushe ne za mu farka, mu faɗaku, mu gane cewa abin da muke ba daidai ba ne? Kuma babu dama a gaya mana gaskiya, sai mutum ya koma ce yanzu haka, yanzu haka kaza, yanzu haka kaza. Ya manta Qur'ani ya ce kutilal kharrasun, Allah ya tsine masu kintaci faɗi. Wallahi kowa ya shiga taitayin shi, kowa ya koma cikin hayyacin shi, kowa ya faɗi ko ya gane cewa yana tare da kiraman katibina ya alamuna ma tafa'aluna ma yalfizu min qawlin illa ladayhi raqibun atid wa kullu insanin alzamnahu ta'irahu fi unuqi wa nukhrij lahu yawmal qiyamati kitaban yalqahu manshura iqra kitabaka kafa bi nafsika al-yawma alayka hasiba. Kowa ya san wannan. Ta'ammalu halana, malai ce kai jama'a, ku lura da halin da muke ciki. Alqatlu asbaha muntashiran, kisa ya waye gari ya yaɗu ko ina a cikinmu, bainal muslimin, a tsakankanin musulmi. Wallahi duk inda ka ji an kashe yau, musulmi a kashe ko ina ne a ƙasar nan. Yau an kashe mutum 51 a Borno, a cikin Maiduguri. Duk waɗanda suka yi kisan nan musulmi ne, waɗanda aka kashe ma musulmi ne. Akan me? Alqatl asba muntashiran bainal muslimin, kisa ya waye gari ya yaɗu cikin musulmi ala mustawal afrad wal jama'at, a ɗaiɗakunmu da kuma jama'o'i da yawa. Ko da hayaniyan da ake na siyasa, mafi yawancin waɗanda ake kashe su waye? Musulmi ya kashe musulmi, wai na goyon bayan wani, bai son wani. Musulmi ɗan siyasa ya buɗe baki ma ɗan uwan shi musulmi ɗan siyasa ƙarya da ƙage. Akan me muna musulmi da Allah? Dole ne in yi ƙarya? Dole ne in yi ƙage? Yanzu Buharin da ake cewa sai shi, don Allah ka taɓa jin ya buɗe baki ma wani ɗan takara ɗan uwan shi ƙarya? Tsakaninka da Allah ka taɓa ji? Ƙarya yayi ake son shi, yaudara yayi ake son shi, ha'inci yayi ake son shi, ya bi ka ya roki arziki a wajen kake son shi. Ba Allah ya kiyaye ba, Allah madaukin sarki ya mai nashi. Na sha muku cewa yi ma Allah nashi, Allah sai maka naka. Ka'ida ce. Mun tsare ma Allah nashi. Allah ya gamsar da zuciyan kowa, masoyi da maki. Wallahi masoyi da maki yana son shi, masoyi yana son shi ya kai, maki yana son shi kar ya kai. Duk dai menene so?
Ba mun gano wannan da kyau. Me yasa maki yake kin shi karya kai? Dan ya san ya dumurmushi abin da za a dumurmusu a ansu. Shine kawai, ba wani abin da yasa yake haka. To amma dan Allah mu me yasa ba za mu zama mutumin kirki ba? Mu zama mutanen kirki. Nan na a cikin school fa sai ga an zo an yi zaɓe, common chairman na class, malami zai kawo hand out ya bashi ya siyar, amma wallahi sai ya cuci malamin, ko tsoron kai ya kada shi baya yi. Chairman ko chair lady, ana zuwa aka ce chairman na department ɗin gaba ɗaya, shi ma 'yan kuɗin da ake tattarawa na department shi ma ya bi mai cinye. Ballantana kuma ce SUG president, wai da shi da esco ɗin shi su sa hannu a cikin kuɗin mutane su yi dumu-dumu da su, ƙananan 'yan siyasa, ƙananan ɓarayi na ƙasa. Waɗannan ne kuke sa ran su girma su zo ku zaɓe su kiyaye muku alkawari? Ba nan na Kaduna aka ce taro aka yi, aka ce duk wacce ta ɗiba mata adadi kaza ta kai wajen taron, 5,000 5,000 kowace mace za a bata. Wata fa malama ce fa ta je ta kai, da aka bata 5,000 5,000 na waɗannan matan, sai ta ba su 1,500 500, ita ta cire 3,500 500 a kan kowane mutum ɗaya. Yanzu wannan idan aka bata shugaban ƙaramar hukuma, nawa za ta rage muku? Kuma a cikinmu ne talakawa na ƙasa ake da irin wannan corruption ɗin. Kun gano wannan? Shi yasa dole ne an kama gwamnati sai an yi war against indiscipline. Ba mu da ɗa'a. Dole sai an yi yaƙi da rashin ɗa'a. Ina fatan mun gano wannan da kyau. Ka je gidan biki, gidan suna, ka je ga irin yadda ake rashin ɗa'a. Ka je gidan mutuwa, ka je ga irin yadda ake rashin ɗa'a. Ana yi ko ba a yi? Aji wannan za a shiga ana turereniya, akwai ɗa'a? Tashar mota haka, kasuwa haka, ko ina ba mu da ɗa'a mu musulmi. Aikin haji ne fa abokinmu ya je, an ba kowa boarding pass a Jidda. Duk wanda aka ba shi wannan boarding pass ba dole shiga jirgi ba, amma aka kawo bus aka ce za a ɗibe su a kai su bakin jirgi su shiga, suka fara turere da mutu uku suka kare. Ka da aikin haji ana sannan alhaji kafa a kare, saboda kai wawa ne, saboda babu ɗa'a. Allah madaukin sarki ya kiyaye. To malam, kisa ya yaɗa ko'ina. Asbahal muslimul yawm yaqtulu ala mar'a, yuqtalu ala mar'a. An waye gari musulmi a yau za a kashe shi mutane na gani ba komi. Wa masma'in min kulli muslimin, sauran musulmi suna ji an kashe musulmi yan uwansu, ba wanda zai ce ta tafasa. Yau ana kashe mutanen mu, kun taba jin sarakunan mu sun magana? Manyan masu kuɗin mu fa, tsaffin sojojin mu fa, manyan ma'aikatan gwamnati fa, waɗanda suke cikin gwamnati fa, tsakani da Allah ko wanda yake magana cewa ana kashe al'umman musulmi a bari ko dan me? Ala mar'in wa masma'in min kulli muslim, dukkanin musulmi muna ji. Wala yasma'u man yunkir, ba mu taba jin wanda yake fitowa yake inkari, au ya dajja, ko ya zo ya zafin baki, au ya harriku sakinan, ko ya bugi tebur ya motsa mai wanda ya tsaya gyam. A ji cewa wani babba ya magana ba a yadda ba. Duk abin da Dokubo Asari yake ta faɗa, an rasa wanda zai maida mai da martani sai TY Danjuma. Manyan ƙasan nan kowa ya ja baki ya shiru. An tashi lissafin manya aka ce dawa ne, dawa ne, dawa ne. Waɗannan manyan da su da gwangwanin alale, me bambancin su? Mun gano wannan da kyau ko? Me bambancin su? Da gajeren da dogon da mai rawaya rawaya, ba wanda zai iya magana ciki, haka ake yi. Allah madaukin sarki ya tsare mana imaninmu. Shine sai mala yake cewa a haka dai, a haka dai ake ta tafiya. Fa hadhal munkar al-azim, wannan mugun aiki da ke faruwa a cikin al'umma, wannan biyu ya ƙulu kamar rawal Bukhari, haka annabi yake faɗi kamar yadda al-Imam al-Bukhari ya ruwaito fi sahihihi, a cikin littafin shi as-sahih, la yazal al-mu'min fi fushatin min dini, musulmi ba zai gushe ba yana samun yalwa da aminci da ɗaukaka da fasaha da yauƙaƙa cikin addinin shi, malam ya sabdaman haraman, Muddin bai taɓa taɓa jini na haram ba. Amma yau kan siyasan nan nawa aka kashe? A ce ma ɗan siyasa sai ya kawo jarirai kaza an sha jininsu ko an zubar da jininsu ko an yi kaza, sai an kawo matan aure iri kaza, sai an farke ciki an cire jariri an yanka shi, nawa aka yi? Sai an kawo kawunan mutane adadi kaza, sai an yi kaza, sai an sha jini, sai an ci naman mutum, sai an yi kaza don dai ya samu mai mulki. Ana wannan ko ba wannan? Luwaɗi nawa aka yi na samu mulki? Zina nawa? Ƙarya nawa? Cin amana nawa? Yaudara nawa? Cin dukiyan talakawa nawa aka yi don a yi banga-banga a samu mulki? Mun gano wannan? Yanzu ko laifin da delegate suka yi, suka ansa kuɗaɗen mutane daban-daban da nufin za a zaɓi mutane suke zaɓen su, wannan laifin bai isa Allah ya maganin mu ba. Delegate mugun mutum. Mun gano wannan da kyau ko? Kowa ji tsoron Allah ka abin da yake gyara. Wannan ba daidai ba ne fa. Kan mai uwa da wabi ne wannan wa'azin. Ya zan kana tunanin wai da wani yake, ka jira kafin ya zo kanka. Allah madaukin sarki ya sa mu dace. Sara damul muslim al-yawm arkhasu min damil dajaja. Jinin musulmi yau ya fi arha akan jinin kaza. Daga kashe kazan wani ko gara kashe ɗan shi. Na gaya maka ba abin da zai faru dan ga kashe mutum, ba abin da zai faru yanzu. Addajaja kad tushtara bi thamanin, duk wanda kaga ya zubar da jinin kaza ya siye ta ne. Wal muslim yuqtalu wala hadd wala qisas. Ana kashe musulmi yau ba haddi ba kisasi, an kashe banza. Kana tsammanin za a kashe Yarbawa mutum 51 yau a zauna lafiya a ƙasar nan? Ko a kashe Inyamurai 51 a ƙasar na zauna lafiya? Eh, ina waɗanda suka kashe 'yan sanda a Nasarawa State, in batsi ne ko wane ne, ba su kashe banza ba? Kana tsammanin za a kashe ana zauna lafiya? Ku je ku tambayi 'yan Zaki Biam. Ana gane wannan da kyau ko? Duk irin waɗannan abubuwa yana faruwa ƙasar nan, yana tafiya fauda, ko ba wanda zai magana. Malamai kowa ja baki ya yi shiru, jira yake karace da sunanka cikin kisa. Kai, idza lam tamut bisayfi mata bi ghairihi. Wallahi in baka mutu wajen gwagwarmaya ba, ka kwanta bacci kai mika Moses ya kashe ka. Ta'addadatil asbab wal maut wahid. Dalilan mutuwa sun yi yawa, amma mutuwan nawa ne? Khalas. Mala ya ce wala man ya tsalibu bidamihi, ko ba wanda zai tsaye wajen neman jinin wannan bawan Allah ya ce sai an biya. Inna kullu ma asabana bi sababi shu'umil ma'asiya. Kun ga duk waɗannan abubuwan da suke samun mu, wallahi shu'umci ne na saban Allah, allati nahnu nartakibuha, wanda mu da kanmu muke yi. Kaga ƙaramin yaro ya zagi babba. Mun gane ana yi ko ba yi? Yanzu ba wani mai girma in dai ba gidanku ɗaya ba. Mala ya ce wa ahmadullah subhanahu wa ta'ala an ja'ala Allah subhanahu wa ta'ala li kulli a'yunan tutraf. Muna roƙon Allah madaukin sarki an ya ja'ala, ya sanya, lakum, ku masu sauraronmu, a'yunan tutraf, ido mai ƙiftawa, wa azanan tasma, da kunni mai jin wa'azi, wa quluban ta'i, da zuciya mai kiyaye ababen da muke faɗa. Fa inna min rahmatillahi azza wa jalla, domin yana daga cikin jin kan Allah, annahu ma yu'akhizu bil uquba baghta, Allah bai kawo mutane da uquba abke illa ba'da imhal, yana bin mutane a hankali ne. Mun gane? Ya zo na ba rahaman Allah ba ne da ya sa ma muke faɗi da duk waɗannan abubuwan, ko ba kowa zai ji bai gane ba fa. Shi yasa wani mawaƙi yake cewa laqad asma'ata launa da ta hayyan walakin la hayata liman tunadi walau naran nafakhta biha la da'at walakin anta tanfakhu fi ramadi. Yake cewa laqad asma'ata launa da ta hayyan, haƙiƙa ka gamsar kajiyar da wanda kake kira da dai a ci akwai ruhi a jikin shi, Walakin la hayata liman tunadi, sai dai babu rayuwa ne jikin wanda kake kira. Walau naran nafakta biha la da'at, da wuta kake hurawa da ta kama. Walakin tanfahu fi Ramadi, sai dai kana hura toka ne. Mun gane? Da garwa shi kake hurawa da ta kama, amma mai hura toka wuta zai tashi? Kar Allah ya sa ku zama kuna daga cikinsu. To shine sai ce fa inna Allah yumahhil, Allah yana ma dan adam jinkiri, wala yuhmal, amma baya sakaci. Allah bai sakaci fa. Kai tsiya ya baka ha, sai sa an ga al'amarin bala'i zai zo, sai kai marmaza kai me ka tuba. In ka tuba sai Allah ya bakka. Wa izara al-abd anna Allah qad aghdaka alaihi bin ni'ima, duk sanda mutum yake ganin Allah ya kwararo mai ni'ima, aw tarakahu ala hala, ko ya bar shi a wani yanayi, wa huwa munghamisun fil ma'asi, alhali shi yana nan yana fagamniya, yana fundum fundum cikin saban Allah, fala ya amanu makarallah. Allah wannan dan adam kar ya sake ya amince ma makircin da zai biyo baya daga Allah. Wal ya'lam anna zalika sidrajan, lalle dan adam ya san wannan talala ne mai kaman sake da Allah yake mashi. Sanastadrijuhum min haisu la ya'lamun, Allah ya ce za mu masu talala su ɗauka an sake su ne wawai, mu cafke su ta inda ba sa tsammani ba. Wa umli lahum, Allah ya ce muna masu talala, muna masu tsahirtawa ne. Inna kaidi matin, lalle dabarbarunmu, kaidinmu da yadda muke iya cafkan makiri mu karya shi, to mai ƙarfin gaske ne. A Arafi aya ta 44 zuwa ta 45. Malai ce wani zalika ya kula Abubakar ne Siddiq, da wannan ne babban sahabi as-Siddiq Abu Siddiqa, Thani yasnaini idh huma fil ghar, al-khalifatu rasulillah, yake cewa ya ayyuhan nas, ya ayyuhan nas, ya ku mutane, innakum taqra'una hazil aya, kuna karanta wannan aya, wa tad'unaha fi ghairi mawdi'iha, amma kuna azata ba inda take ba. Wace aya? Faɗin Allah, ya ayyuhal ladhina amanu alaikum anfusakum, ya ku masu imani kowa ya ta kanshi, la yadurrukum man dalla idza hadaytum, ba zai cutar da ku ba in dai kukin su. Ba shine fassara in dutse ya fada ya wuce kanka ya fada kan kowa ba, shine wannan ayi. Ayata 105 cikin Ma'ida sai ce wa inni sami'tu nabiyya sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya ƙolo, Abubakar ya ce ya ji annabi yana cewa innan nasa idza ra'aw zalim, mutane duk sanda suka ga azzalimi, kun gano wannan, falam ya'khudhu ala yadayhi, ba su riƙe hannun shi sun hana shi zalunci ba, ai lam yamna'uhu min adh-dhulm, ba su hana shi zalunci ba, aw shaka an ya ummahumullahu bi aqabin min indi, kiris ya rage Allah madaukin sarki zai game su. Kai jama'a, kiris ya rage Allah zai gama wa al'umma da hukuba. Malamai su gana ɓanna su shiru, sarakuna su shiru, iyaye su shiru, masu mulki su shiru, duk wanda zai iya faɗi ya tsawata a ji ya ƙi, to Allah ya taya sai ya game al'umma, ya ummuhum, sai ya game su bi iqabin minhu, da wani irin uquba daga wajen Allah. Allah ka shaida mun wakilci mutanen ƙasar nan mun faɗi, Allah ka sa su bari kaka game mu da azaba. Wallahi al'azim. Malamai na son su faɗi wannan kalman, kowa na jin tsoron kar a ce kaza, kar a ce. Mu duk wanda zai ce ya ce. Dama lokacin da ka ce mun ce ne ka ce. Mun gano wannan da kyau ko? Me za ka ce? Yau ka ce an ce an ce. Wannan hadisi akhrajahu al-imam Abi Dawud wa Tirmidhi wa Nasa'i. Al-imam Abu Dawuda da al-imam Tirmidhi da al-imam Nasa'i su suka ruwaito wannan hadisin. Mala ya ce fa hal takunu hazi ibra, yanzu dan Allah wannan bai zama abin ɗaukan izina ba, liman arada an yi atabira, ga duk wanda yake son ya faɗa ku, ga duk wanda yake son ya gane, ga duk mai son ya lura.
Inna fi zalika la dhikra. Lalle cikin bayanan da muka gabatar akwai wa'azantarwa, akwai tunasarwa, akwai faɗakarwa, akwai nisarwa, liman kana lahu qalbun, ga duk wanda yake da tunani da hankali da hangen nesa, aw alqasam'a, ko kuma ya kasa kunni ya saurari abin da kunnin basira, wa huwa shahid, alhali yana halarto da saƙon yadda zai fahimta. Yanzu amanan Allah ne ku da kuka ji ku isar ma 'yan baya. Aya ta 37 cikin sota Qaf. Faqad akhraj al-imam Ibn Majah fi sunanihi, haƙiƙa al-imam Ibn Majah ya fitar a cikin sunan ɗin shi, wal Baihaqi, da al-imam al-Baihaqi, wal Bazzar, min hadisi Abdullahi Ibn Umar ma qala. Me annabi ya faɗi? Me Abdullahi dan Umar ya faɗi? Ya ce wa adana Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama faqala, annabi ne mana wa'azi ya ce, ya ma'asharal muhajirin, ya ku muhajirun, khamsun khamsu hisalin, akwai wasu halaye biyar, izabtulitum bihinna, duk sanda aka jarabce ku da su, a'udhu billahi an tudrikuhun, ina roƙon muku Allah ya kiyaye ku kakku riske su. Lam tazhar alfahishata fi qaumin, alfasha ba za ta yaɗu cikin mutane ba, alfashan zina, alfashan liwatsi, alfashan matsigo, alfasha da dabbobi, alfasha da baki, alfasha da komi ba zai yaɗu cikin mutane ba kat, hatta yi ulinu biha, su fito su yaɗa wannan su bayyana ƙarara su ma'alfasha ta ne, illa fasha fihi ta'un, face sai Allah ya yaɗa annoba a cikinsu. Annoban Ebola ne, amai da gudawa ne, a cuta ne iri-iri ga sunan suna faruwa, lassa fiba, wane fiba, wane, ga sunan ba iyaka. Har wannan ƙaryen da ake cewa akwai wani abu shi polio, duk wannan shan innan shi ma yaɗa wannan magana akwai shi ma annoba ne. Hanyar samun kuɗi ne na sarakunan gargajiya da ma'aikatan gwamnati kawai, ƙaryan banza ne, ƙaryan wofi. Yanzu sun gano cewa wai ɗiga allurar rigakafi ta baki ma yana kawo cuta. Maƙaryata kawai. Shi yasa wawa ya je kai ɗan shi sakarai. Yanzu wannan yaron da ake cuta ke ɗiga masu wannan kaɗai bai isa Allah ya fushi da al'umma ba. Yaro bai ci bai gani ba, bature ya shirya makirci, kai kuma wawa dan za a baka kuɗi sakarai ka je ka miƙa ɗanka, ko kana jin tsoron waɗannan. Wai hakimi ya ce zai kore ka a garinka don ya rena ka. Hakimin banza, hakimin wofi, ka jefa kafiri a kotu mana. Akwai wanda ya sai ko gwamna ya sai kore ka a garinka ne? Wa ba shi wannan izinin? Wasu hakimi ya ce zan kore ka a ƙasa na, uban wa ya ba shi ƙasan? Ko ƙura yana da shi? Ƙura wannan za a ɗiba hannu yana da ita ne? In ya baka siya ka kafta mashi mari. Mun gano wani wai nan koro duk wanda bai yi dan ɗiga ma ɗan shi faliyo ba a ƙasa na, ni ka zo kore na ce kar a karɓa. Ka bayyance wannan? Ni ba ƙauye ne da aka ce za ka kore na kawon koru sha sha sha. Mun gano wannan da kyau ko? Tsarin mulkin Najeriya ba kowa fundamental human right. Ina da iko a matsayin ɗan ƙasa in rayu, in walwala, in zauna duk inda na ga dama, kuma in faɗin ra'ayin albarkacin bakina. Ba wannan ra'ayin albarkacin bakin ba ne kuka ba da dama 'yan iska a Faransa suke zagin manzan Allah. Sai na faɗa ra'ayina. Yanzu a Amerika ba za a ma ɗanka rigakafin polio ba har sai in ka yadda. Amma yanzu wai by force. Yanzu ka je Neja ka ga yadda ake tirsasa mutane, ka je Katsina ka ga yadda ake tirsasa mutane, dan kawai ƙauye ne an ga ƙauyawa ana sa cuce su. Me yasa mu 'yan birni ba a mana wannan ba? Mun gano wannan da kyau ko? Me yasa ba a mana ba? Polio, in haifa ɗan nawa ka ce za ka ɗiga mai polio da ƙarfi? Awa wala billahi lazi da ka ga halan hala kukuwa. Ina gaya ma gaskiya, ba wanda zai ma wannan karfa karfa in bashi kowaye. Kuma aka yi da kuma ku zama wani Farfesa a nan abu ba sun ja su ɗiga ma ɗan shi ba. Hakimi ya zo wai masu ɗiga polio a yance ba za a ɗiga ba. In ban da ma hakimin ƙidahumi ne, ka je kwatas na jami'a Ka ji an ce ba za a karɓa ba, wai ka zo bagazan bagazan da babban riganka. Wa ya ce? Ya ce ni ne. Kai, wa ya ce ka ce ba za a yi alluran polio ba? Ya ce na ga dama ne. Me ka taka? Ya ce ilimi da ƙarfi. Ce ilimi, ya ce ni Farfesa ne. Kuma a me? A pharmacy fa. In banda ƙasan nan ba san darajar ilimi ba. Professor a pharmacy a ABU fa, HOD, ya ce da matsala. Wai sarakunan gargajiya suka ce ba matsala. In ban da rashin ta ido. Wai sai aka je aka ɗauko wani likitan gawa wanda sai mutum ya mutu ne zai gwada ya gano ya mutu ko bai mutu ba. Shaƙe shi aka yi ko menene, wasu aka ce wai ya ce da kyau. Ba ka Farfesa kai ta ya faɗi ba. Ya ce wannan barin gaya maka kowa ya sai an mutu ne zai zo ya magana. Ko da tagumi da yake wannan maganan ba tsiwa yake ma ilimi ba, fil ɗin shi ne. Fil ɗin shi ne, kamar fa mai kankarar rake ne ya ce zai magana akan abin da ya shafi tiyata. Abin da fa yake yi kenan. Fil ɗin shi ne. In akwai ilimi kamata yi a zauna da shi a ƙasa a sa yara su ta koɗa mai mari. Wasa shi magana. To ƙarfi fa, ya ce Allah ya ɗora min alhakin kare iyalina. Zan kare sai da numfashina na ƙarshe ya ƙare. Man qutila duna malihi fa huwa shahidun. Man qutila duna ahlihi fa huwa shahidun. Man qutila duna irdihi fa huwa shahidun. Duk wanda aka kashe shi na fafutukan kare iyalan shi yayi mutuwan shahada. Yasa duk wanda ya zo baka gane ba kawai ka buɗe dantse kawai. Ina fatan mun gano wannan da kyau. Kuma duk wanda ya ga kana fafata da makiya Allah kawai kawo agaji. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum.